Assalamu alaikum masu kallonmu, barka da warhaka. A wajen baje kolin mutum-mutumin inji masu samar da hidima ga unguwannin birane da aka yi a birnin Shenzhen na ƙasar Sin, mutum-mutumin inji da ƙasar ta ƙera don inganta ayyukan birane da garuruwan ƙasar sun nuna ƙwarewar aiki sosai. Baje kolin ya kasance wani muhimmin ɓangare na babban taron mutum-mutumin inji masu kula da harkokin gida da babban rukunin gidajen rediyo da talabijin na ƙasar Sin, ko kuma CMG a taƙaice, ya shirya, tare da shaida sabbin fasahohi na zamani iri-iri. A ɓangaren gasa na baje kolin, an jarraba iyawar mutum-mutumin inji masu sharar titi wajen gudanar da ayyuka a mabambantan yanayi. Wasu a cikinsu na iya hawa tudu da gangara mai santsi, yayin da wasu ke iya sunkuyawa kusa da ƙasa domin tara ganyayyaki da baraguzan da ke warwatse. Gasar ta samu halartar kamfanonin ƙera mutum-mutumin inji masu sharar titi sama da 40 daga duk faɗin ƙasar Sin, inda suka halarci gasanni guda 115. A gasannin dai, an kafa wasu wurare na zaman rayuwa na zahiri sama da 40 da kwaikwayon yadda ake gudanar da harkokin rayuwar ɗan adam a birane, tare kuma da kafa wasu tashoshin nazari na musamman guda 88 da nufin tantance ainihin ƙwarewar aiki na mutum-mutumin inji daga dukkan fannoni. Kazalika, baje kolin ya sada tsakanin ɗakin sarrafawa wato studio da unguwanni game da kamfanoni daban-daban don baiwa mahalarta damar gwada fasahohin ƙirƙirarriyar basira wato AI a ɓangaren tsaftace muhalli da gaggauta amfani da fasahohin zamani game da tallata fasahar AI a ɓangaren kiyaye muhalli.